ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز. كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da rahamarsa ya ni'imta mu, ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Juma'a, 1 ga watan Sha'aban, hijira shekara 1446, wanda ya yi daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa ya ƙaddari haɗuwarmu cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, Allah ya ƙara saukar da albarkokinsa cikin sana'o'in al'umman wannan gari, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Alhamdulillahi, muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana baiwa da shigowa wannan wata mai albarka na Sha'abana, wata wanda yake ɗauke da tarin alkhairai masu yawa, wanda kuma wata ne wanda cikinsa musulmi suke yin zuciyansu da horas da jikinsu don tunkaran ibada mai girma a wata mai albarka na Ramadana. Ibadan azumi da ibadan yawaita salloli cikin dare da wuni da yawan karatun Alƙur'ani da ibada na yawaita ciyarwa da kyaututtuka, sadakoki da nau'ika na sadar da zumunta da rage shagaltuwa da al'amuran rayuwa ta duniya wanda ba za su amfanar da mutum a duniyarsa ko lahiransa ba. Lallai wannan wata na Sha'abana shine wata wanda ya zamo kenan da mutum zai yi ƙoƙari ya horas da zuciyarsa da gangan jikinsa akan ayyukan ɗa'a don ya samu dacewa da ribatan watan da ke biye da shi na Ramadana. Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima. Kuma lallai kamar yadda muka yi ishara da gabata, shine wannan wata shine watan da ake ɗaukaka ayyukan mutane zuwa ga Allah jalla wa ala, ayyukan da suka yi na shekara. Manzon sallama ya sunnanta wa kansa yin azumi a cikin wannan wata mai albarka, yakan azumci fiye da rabin watan a wani lokaci, kenan kwanaki mafi yawa na watan yakan azumce su tatawwu'an lillahi azza wa jalla. Kuma yana yin haka ne kamar da ya faɗi a wannan hadisi da Usamatu ɗan Zaid radiyallahu anhuma ya tambaye shi cewa, Manzon sallama, ban ga kana yawaita azumi a wani wata na taɗawu'i kamar yadda kake yawaitawa a wannan wata ba. Yace, eh, wannan wata ne da mutane suke gafala da yake kafin shi, wata ne mai alfarma, watan Rajab. Watan da zai biyo bayan shi kuma Ramadana ne. Da haka in suka yi ibada a Rajab don neman falalan a wannan wata na Sha'abana, sai su yi shirin Ramadana, sai ya zamo sun gafala a kansa. Manzon sallama ya ce, don haka nake azumi a cikinsa, kuma cikinsa ne ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah jalla wa ala. Da haka mu yi ƙoƙari wajen ganin mun ribaci wannan wata, kamar yadda sauran magabata suna kiran shi wata na Alƙur'ani, kuma wata ne na makaranta Alƙur'ani. Cikin wannan wata sukan tsara wa kansu yawaita karatun Alƙur'ani mai girma a lokuta mai yawa a cikin lokacin da suke da shi dare da wuni na wannan wata. Don idan Ramadana ya zo, dama sun riga sun goge, sun tarbiyyantar da kansu, suna da kyakkyawan To ya iya ƙoƙarinsa ya ga ya ware wani abu ya tallafa wa mabukata don su ma su tunkari wannan wata na Ramadana da kyakkyawan shiri. Wanda kuma Allah ya bashi dukiyar da ya kai zakka, To in ma ba a wannan wata yake yin zakkan bai jawo zakkansa bayan in dai tsakanin bai wuce wata 2 ba ko wani abu mai kama da haka, ya jawo shi ya yi zakkansa a wannan lokaci. In haka bai yi ba, to ko rabawa ka yi, ka ba da rabi a wannan watan, in lokacin zakkanka ya yi shikenan kuma sai ka ƙarasa sauran rabin zakkanka a wancan lokaci ɗin, don dai ka dace da koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin su ne taurarin wannan al'umma wanda su ne abun koyin mu. Manzon sallama shine tushen abun koyi na farko, sahabbansa kuma su suke biye da shi. Shi yasa cikin wani hadisi yake faɗin cewa wannan al'umma ba za ta gushe ba, alkhairi na tare da ita matukan shi yana cikinta. Sannan ya ce ba za ta gushe ba, alkhairi na samunta matukan akwai waɗanda suka gan shi, su ne sahabbai kenan. Ya sake cewa ba za ta gushe da alkhairi ba matuƙar akwai waɗanda suka ga waɗanda suka gan shi, su ne tabi'ai kenan. A wani lafazin ya ƙara da hadda atba'u tabi'ina. To da haka waɗannan aminci ne ga al'ummansa, kamar yadda ya faɗi a wani hadisin cewa su sahabbai amanatun li ummati, su aminci ne ga al'ummata. Don haka su ne wanda muke ɗauko koyi daga gare su, domin su ne suka samo koyin daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu yi iya ƙoƙarin mu, kowa yayi abin da zai iya yi, Allah madaukakin sarki kuma ya cika mana a cikin falalarsa. Allah ta'ala ya ba mu ikon ribatan waɗannan kwanaki da yake ƙara mana a rayuwarmu, su zamo ƙarin ɗaukaka ne da daraja da za mu samu a cikin ayyukanmu wanda zai faranta mana a gobe kiyama. Insha Allah ta'ala, wannan darasi da za mu yi na yau a wannan majalisi na karatun Alƙur'ani mai girma zai zamo darasi na 21 a cikin Suratul An'am. Zai zama darasi na 21, kuma makon da ya gabata mun tsaya ne ƙarshen aya ta 73. Yau insha Allah za mu ci gaba kan aya ta 74. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha. Allah ya ce ka tuna lokacin da Annabinmu Ibrahim alaihi salam ya faɗi wa babansa mai suna Azara, ya ce atattakhidhu asnaman aliha, yanzu za ka riƙi gumaka a matsayin abin bauta? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Yace lallai ni ina ganin ka kai baba da kai da jama'anka kuna cikin bata, bayyananniyar bata. Wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Allah ta'ala ya ce haka nan muka nuna wa Ibrahim halittun sammai da kasai, wal yakuna minal muqinin, kuma dan ya zamo cikin masu yaƙini kenan, masu sakankancewa. Falamma janna alaihi lailu, yayin da dare ya shiga masa kenan, duhun dare ya shiga, ra'a kaukaban, ya daga kai sai ya ga wani tauraro.
Qala hadha rabbi, sai ya ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, yayin da wannan tauraro ya ɓace ya tafi, qala la uhibbul afilina, sai ya ce ban san abun bauta wanda yake mai ɓacewa. Falamma ra'al qamara bazighan, yayin da ya ga wata ita ma ta bayyana, qala hadha rabbi, sai ya ce wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, yayin da watan nan ya ɓace, qala la illam yahdini rabbi, sai ya ce lallai idan Allah Ubangiji na bai shiryar da ni ba, la akunanna minal qaumi dhallin, lallai to ko zan kasance cikin mutane batattu. Falamma ra'a shamsa bazighatan, yayin da ya ga rana ita ma ta bayyana qarara, qala hadha rabbi hadha akbar, sai ce wannan shine Ubangiji na kuma wannan shine Ubangiji na mafi girma. Falamma afalat, yayin da ta bace, qala ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, sai ce ya mutu ke yin shirka da shi. Inni wajahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa, ni na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya kage halittar sammai da ƙasai, kuma na zama wanda ya saba wa dukkanin abin da ba hanyar Allah ba, ina kan miƙaƙƙiyar hanya. Wa ma ana minal mushrikina, ni ba na cikin mutane waɗanda suke mushrikai. Waɗannan ayoyi da malam ya karanto mana muka ji fassarar gundarin ma'anoninsu, na daga cikin ayoyi da suke karantar da mu yadda ake tattaunawa da kuma kafa hujja ga abokin tattaunawa wanda yake kan bautan wani Allah wanda ba Allah jalla wa ala ba. Shi yasa Imam Sa'idi, Allah madaukakin sarki ya ji kansa da rahama, da ya zo ya karanto waɗannan ayoyi, jero waɗannan ayoyi, ya ce ila akhirin qissa, har zuwa ƙarshen kissan wanda ba mu kawo ba mu karanto, malam bin Musa ya ban shi ya karanto mana zuwa ƙarshen su ba, za mu ji dai amma zuwa ƙarshen kissan insha Allah. Yace ya qulu ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗi cewa wa zkur qissata Ibrahim alaihi salatu wassalam, ka ambata ko ka tuna kissan Ibrahim, amincin Allah da tsira su tabbata a gare shi, musniyan alaihi wa mu'azziman fi hali da'awatihi ila tauhidi, kana mai yabo a kansa kuma kana mai girmama halin da ya kasance na kiransa zuwa ga tauhidi. Kenan Allah madaukakin sarki kissan Annabi Ibrahim alaihi salam tare da yin yabo a gare shi da kuma girmama irin hali na da'awa zuwa ga tauhidi da Annabi Ibrahim alaihi salam yayi, wa nahyihi an shirk, da irin yadda Annabi Ibrahim yayi hani akan shirka. Idh qala li abihi Azara, a yayin da ya faɗa wa babansa Azara. Wannan babansa ana nufin babansa ne mahaifi. Akwai waɗanda suke maganan, musamman yan ɗariƙun sufaye, suna maganan ba babansa mahaifi ba ne, amma dai Ƙur'ani ya ce babansa. Tunda Ƙur'ani ya ce babansa, duk wani abu da zaka samu na labari na Isra'iliyat abu ne wanda ba za a kafa hujja da shi ba, domin shi dama duk abin da aka samu daga Bani Isra'ila yana da matsayin da shari'a ta bashi. Idan wannan abun ya zamo ya dace da abin da aka shari'ar mu ta tabbatar, sai a karɓe shi. Idan ya ci karo, sai a watsar da shi. Idan kuma abun ya zo ba mu da wani abu cikin shari'ar mu wanda ya soke shi, kuma ba mu abin da ya tabbatar, to sai mu yi tawakkufi a kan shi. Ba za ka karyata ba kuma ba za ka gaskata ba, domin na daga cikin sha'aninsu shine sai su ta kawo muku maganganu na gaskiya na gaskiya, sai su cuso na ƙarya a ciki. In kuma suka kai kana da bin diddigi, to sai su ta kawo maka, sai a ciki sai su jefo maka na ƙarya, suna ta jefowa na ƙarya, can sai su jefo maka na gaskiya don ka ƙaryata, ka ƙaryata gaskiya. Da haka suna da irin wannan ɗabi'a. Da haka manzon sallama sai nusantar da mu yadda ake ta'amuli da maganganun Bani Isra'ila. Shi yasa ba a ɗaukan maganganun su kai tsaye a yi hujja. Duk ruwayan da aka samu ta Isra'iliyat, to ba a kafa hujja da ita sai an samu nassin da ya goyi bayanta. In ba a samu ba, to ƙyale ta ake kawai a wuce ta. Ina fata an fahimta. Wannan shine tarbiyyar da musulunci ya mana dangane da abin da Bani Isra'ila suke rawaitowa. To yawanci irin waɗannan maganganu wanda suke tare da ja'in ja da kaza da kaza daga gare su ne, su suke kawo irin waɗannan ruwayoyi ɗin. Kamar misali sunayen waɗansu daga cikin waɗanda tarihinsu ya gabata suka yi zamani da annabawa, yawanci abin daga Bani Isra'ila yake zuwa. To in nassi ya goyi baya sai ka tabbatar, in nassi bai goyi baya ka bar su da kayansu. Ina fata an fahimta. Da haka mu da mu tsaya a abin da Ƙur'ani ya ce cewa abihi Azara, babansa Azara. Da haka mu a haka za mu tsaya.
Yace atattakhidhu asnaman aliha, ya ce yanzu baba zaka riki gumaka a matsayin abin bauta? Ai la tanfa'u wa la tadur, ba ta amfanarwa kamar yadda ba ta cutarwa, wa laysa laha min al-amri shay, kuma ba wani abu na al'amari wanda yake hannunta wanda take da iko akai. Yace inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Yace kai baba, ni fa ina ganin da kai da mutanenka kun shiga cikin wata bata, bayyananniyar bata, wanda duk wanda ya gani kawai ya san kun halaka. Haythu abattum man la yastahiqu min al-ibadati shay'a, domin kuna bautan wanda bai cancanci komai ba cikin bauta. Duk abin da shine yake sa a bauta wa wani abu a kansa, to abin da kuke bauta bai cancanci komai kankantan dalili da ya cancanci a bauta masa ba. Wa taraktum ibadata khaliqikum, kun rabbar bautan mahalicinku, wa raziqikum, ma'a mai azarta ku, wa mudabbirukum, wanda yake gudanar da ku. Kun bar wanda ya samar da ku daga babu. Shi lima ta'budu ma la yasma'u, me yasa kake bautan abin da baya ji? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, kana kiran abin da baya ji. Kaddara abu mai rai ne mutum yake bauta. Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum, in ma masu ji ne masu rai, in sun ji ma ba za su iya amsawa ba. To ba nan sharrin da fitinar take ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, in an tashi kiyama kuma za su barranta da shirkar da kuka yi musu. To kaga ai hasaran ta yi yawa. Duniyan ba buƙata, ba biyan buƙata, ba nasara, ba sauƙi, a lahiran kuma an sake ne shan wahala. Da aka ce dan me kake bautawa abin da baya ji, wala yubsiru, baya gani? Itace kawai gungurin, ko ginin laka ko zinare ko ma da bai aka sassaka shi ko aka gina shi, ta ina zai gani? Baya gani, bai san ma me kake ciki ba. Sannan wala yughni anka shay'a, ba abin da zai iya wadatar maka. A lokacin da kake tsaye a gabansa, da za a kawo maka hari, ba zai iya kare maka wannan farmakin da aka kawo ba. In kana fama da talauci, ba zai baka ba zai warkar fitar da kai daga talauci ba. In ciwo kake fama da shi, ba zai iya warkar da kai ba. Domin amfanin sa kaga ya zama tarkacen banza kawai, a buge shi, a rusa shi kawai, ya zama shirme. Shi yasa malam ya ce kenan suna bautan abin da ko kankani bai cancanci wani abu na bauta ba. Sun bar bautan wanda yake shine cancanci bauta, domin shi ya samar da su daga babu, shine mai azurta su, kuma shine mai gudanar da su. Allah madaukakin sarki ya ce wa kazalika, to kamar haka ne fa, hina wafaqnahu lit-tauhidi wad da'wati ilayhi, a yayin da muka datar da annabin mu Annabi Ibrahim da tauhidi da kira zuwa ga tauhidi, to nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard, sai muka halittun sammai da ƙasai, ay liyara bi basiratihi mashtamalat alaihi min al-adillati al-qati'a, domin shi annabinmu Ibrahim da irin basiran da Allah ya masa ya ga irin abin da waɗannan halittu suka ƙunsa, suka tattaro na dalilai masu yankewa mutum shakkansa ko kokwanto, wal barahin sati'a, da kuma madogara waɗanda suke kutsawa cikin dukkanin wani duhu da shubaha da kokwanto da kaza da kaza, su kutsa ciki sai sun haska haska ta yadda duk yadda mutum ya kai da rashin fahimta sai ya gane abin da yake kai ba daidai ba ne, ga daidai ɗin nan. Ina fata an fahimta. Domin idan aka ambaci abu da wannan kalma da aka ce barahin as-sati'a, shine irin yadda haske yake kutsawa cikin abu. Yanzu akwai wani ƙaramin ramin da kankantar sai kai yadda haske ba zai iya haska shi ba. To babu wani wata kafa ta ɓata, komai girmanta komai ƙanƙantanta, wanda hujja na gaskiya bai iya haska ta a gane wannan abin ɓata ne, sai dai ya zama wanda zai halaka ya halaka an bayyana. Ina fata an fahimta. Kamar yadda muka karanta a baya, Allah ta'ala ya ce wa kadhalika nufassilul ayati, sai ya ce me? Walitastabina ayoyinmu, domin hanyoyin mujrimai su fito ƙarara, mutum da ya gani ya gane wannan hanyar ɓata ce. Ina fata an fahimta. To Allah Maɗaukakin sarki cikin kyautar da yawa Annabi Ibrahim alaihi salam, yayin da Annabi Ibrahim Allah ya masa baiwa da abubuwa guda biyu, tsayuwa akan tauhidi da kira zuwa ga tauhidi, sai Allah ya ƙarfafe shi da hujjojin da zai ruguza dukkanin wata shubuha da madogaran maɓarnata. Shine sai Allah ta'ala ya nuna masa halittu da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta.
Allah ya ce mun yi masa wannan ne wal yakuna minal muqinina, domin ya kasance cikin mutane masu sakankancewa, ya zamo abin da yake kai na tauhidi da abin da yake kira a gare shi nan na tauhidi,